Wato jama'a, wani yaƙi ake yi mana. Wato shi wannan yaƙin da ake yi mana, ko mu yanda muke kallonsa daban, amma yanda American da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran suke kallonsa ba irin yanda duniya take kallonsa ba. Na tabbatar da cewa kuna labarin cewa shekaran jiya jirgin yaƙin ƙasar American wanda ake cewa yana zuba wa jiragen sama mai, ko da jirgin yana sararin samaniya ne zai iya zuba mai, wanda ya tashi daga Qatar, daga Dubai zai je Qatar, aka ɗebe shi aka rasa. Ƙarshe ma sai aka tsinci baragujen shi a cikin teku. Wannan wata nasara ce wanda mu muna ganin sa kaman ba wani abu ba ne. Kuma har yanzu ita Iran din bata fito ta tabbatar, duk da ta tabbatar da cewa ita ta kakkaɓo shi, amma ba a ga wani missile ɗinta guda ɗaya ko kuma wani makamin ta ɗaya da ya je kakkaɓo wannan jirgin ya faɗa ba. Nasara ta biyu kuma shine, duk da irin furcin da ƙasar America ta dinga yi akan mashigar ruwan Hormuz, wanda ta kai ta kawo Jamhuriyar Musulunci ta notar da jiragen kasuwancin ƙasar America har guda biyu, wanda akwai jirage, akwai sojojin ƙasar America a cikin su, wanda ƙarshe sai Iran ɗin ce ma ta taimaki sojojin ƙasar America ɗin ta kama su. Amma babban abin da yake jawo muke ganin sa kamar wata ƙaramar nasara ce, kun san lalata wannan jirgin yaƙin da aka yi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar America take yin baya. Saboda me? Saboda ita fa ƙasar America a kullun a cikin cewa a cikin za ta kai muggan hari take yi Jamhuriyar Musulunci. A kullun sai sun tsara, amma abu ɗaya Iran za ta yi musu, wannan abu ɗayan su kuma za je su zauna cewa idan suka auna shi sun tabbatar da shi, to fa yanzu gashi an notan mu da jirgin mu, ko kuma an yi asabi, an yi attack ɗin jirgin mu, an ɗauke na'urarsa gabaki ɗaya, sai ta kai ta kawo ya faɗa cikin ruwa. To yanzu idan muka taso da irin wa'annan jiragen yaƙin, ko kuma muka taso da irin jiragen da muke ji, sai fa yanzu fa an kai fagen maganan wai missile ko kuma air defense ko kuma abin kariya ya kare makamin ƙasar America fa, idan aka koma karo na biyu babu wannan. Sai dai kawai a samu a cyber attack nan, wa'annan shahararrun masu kutsen shiga yanar gizo ɗin na Jamhuriyar Musulunci, a karo na biyu su ne za su ɗanɗana wa Jamhuriyar Musulunci, za su ɗanɗana wa American kashinta da kuɗarta. Saboda wannan jirgin da ya taso daga ƙasar Qatar, da ƙasar Dubai zai je Qatar, ba fa makami aka harba masa ba, ba makami aka harba masa ba. A daidai lokacin da ya yi yunkurin cewa zai tsallaka wannan bakin ruwan da yake kusa da Hormuz nan, a daidai wannan lokacin aka ɗauke na'urarsa ga baki ɗaya, ɗauke. Tun suna magana suna magana, ta kai ta kawo, sai da wannan yan cyber attack ɗin, masu kutsen yanar gizo ɗin, suka dinga control ɗin jirgin, shi kaɗai ya dinga yawo, ya dinga yawo, ya dinga yawo, suka ƙwace shi. Da sun yi niyya dawo da shi za su yi Jamhuriyar Musulunci su yi amfani da shi, amma sai suka yanke masa na'urarsa kawai, sai ya fada cikin ruwa gabaki ɗaya. Aka nemi da jiragen da masu tukin da jirgin aka nema aka rasa. Wannan abin ya tayar wa ƙasar America hankali, ya tayar wa ƙasar mamaya hankali, ya tayar wa munafukan musulmai hankali. Ba don komai ba, duk yadda suke tunanin za su yaƙi ba, kun san ba su da missile, ba su da duk wani abin da suke tunanin cewa za su aika su daga inda suke, kamar Iran, kamar yadda Iran take aika abu daga inda take ta yi nasara, ba su da wannan. Wa'annan jiragen da su suke amfani. To yau sai gashi an wayi gari jiragen ana shiga ma ana control ɗinsu, in an ga dama ma a ɗauke wutar su faɗi. To idan suka ce za su yaƙi karo na biyu, kuna ganin cewa za su yi nasara? Ba maganar yin nasara. To kun ga wannan ɗaya yana ɗaya daga cikin abin da yasa suke ja baya. Shi yasa muke gaya muku a kullun suna da mugun nufi, amma Iran idan ta yi musu yaƙi guda ɗaya sai ya dakatar da su. Idan muka zo bakin ruwan Hormuz, ku ga duk irin cika bakin da suka yi da irin kawo jiragen yaƙin da suka yi fa, sai ta kai ta kawo Iran ta notar da jirgin su ya fi ƙwaya huɗu daga jiya zuwa yau. Har sai ta kai ta kawo a yanzu haka sojojin Amerika suna hannun Iran, duk da irin cika bakin su. Ga makaman sun sa, ga jirgin matsabiban jirgi ne, amma jirgin haka ake bandejin shi, ake tarwatsa shi. To wa'annan abubuwan mu muna ganin sa kamar Iran ta isa ne, ko kuma in ta yi nasara za mu yi murna. A'a, su suna ganin sa a lokacin da suka tunkari faɗan fa, wannan abin da suka yi ƙwaya ɗaya, idan suka tunkari faɗan fa za su yi shi ne sama da 20 ko 30 ko 50. Wannan yanke wannan notar da jirgin da suka yi ba tare sun harba masa missile ba, ba tare sun masa wani abu ba, idan yaƙin ya fara fa, duk jiragen da suke ji da su da suka mallaka musu makamai, wanda suke ganin cewa za su yi musu duka ɗauka, wanda suke ganin cewa za su yi amfani da ƙasar mamaya da ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen da ba su bayyana kansu ma sai nan gaba za su bayyana kansu. To ba ana tunanin cewa ba ma wai batun su notar da jirgin ko kuma su tarwatsa jirgin ba ko kuma su kwaci control ɗin jirgin ba, ta iya yiwuwa ma sauko da jiragen za su dinga yi, su dinga yin amfani da makaman da kuma technology da aka ɗora jirgin, su dinga ƙirƙiran abin da ya fi wannan. To wannan shine suke tunanin cewa ala tilas sai sun janye, ba yanzu ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, nasara ce.